Ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
ومن ذلك تفجير الماء ببركته
Sallallahu alaihi wasallam. Yana daga mu'jizar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bulbulowar ruwa ta yatsun manzon Allah ko bulbular ruwa da sababin albarkan manzon Allah. Jiya mun faɗi guda tara wanda Allah ya bulbular da ruwa ta yatsun manzon Allah. Yau kuma za ga Allah ya saukar da ruwa saboda albarkan manzon Allah.
وانبعاثه بمسه ودعوته
Da irin yadda ruwa ya dinga toroko da shafar annabi sallallahu alaihi wasallama ko da sababin addu'ar manzon Allah. Wannan ta faru ba ɗaya ba shi ma ba biyu ba. Gurare da yawa an rasa ruwa amma albarka annabi Allah ya ba da ruwa. Wasu da yawa suna neman a shayar da su, albarka annabi Allah ya shayar da su ruwa. Saboda haka shi ma wani babi ne mai zaman kansa. Wancan babi ne da ruwan ya tofo ta yatsun annabi, wannan kuwa da sababin annabi ne ruwan ya bayyana.
روى مسلم في صحيحه.
Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi a littafinsa sahihi.
نعم، عن معاذ.
Daga Sayyidina Mu'adh bin Jabal.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da sahabbai:
إنكم ستأتون غدا إن شاء الله تعالى عين تبوك.
Annabi sallama ya ce da sahabbai gobe an fita yaki haka a ga alamun ruwan yana fitowa da danshi danshin sa, to irin wannan ne, to in kun je ka ku taɓa, ku jira sai na zo.
قال فجئناها.
A mai ruwaya ya ce sai na Mu'azu ce sai ko muka je wannan ruwan.
وقد سبق إليها رجلان.
Sai aka samu waɗansu mutane guda biyu sun je gurin.
والعين مثل الشراك تفض بشيء من ماء.
Kai ka ce abin awa aswaki ɗan siririn abu haka, ruwan yana ɗan fitowa ta bakin wannan idaniyar ruwan, ɗan siriri ɗan zirit haka, ruwan yana ɗan zubowa haka.
فسألهما رسول الله صلى الله عليه وسلم هل مسستما
Annabi da ya ganta sai ya ga ta ɗan yi tsayi ba irin yadda ya wasafa ta ba. Sai ce a cikin ku akwai wanda ya taɓa gurin nan ne? Ka ji gaibin.
قال نعم.
Sai waɗannan biyu sai ce ya Rasulullah, ai a yunwace muka zo, wallahi ne muka samu muka ɗan tara muka rarake, shine ɗan rarake wanda muka yi ruwan ya taru muka ɗan zuƙa muka sha.
فسبهما.
Manzo Allah sai ya faɗa musu bakan magana.
وقال لهما ما شاء الله أن يقول.
Kyauta ba kamar irin yanzu a ce mutum eh, kamar dai misali ya ce amma ba ku kyauta mana ba, sai da muka faɗa ba muka ce kada ai kaza, misali kenan. Shine saboda shi ko me yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alheri ne ga wanda yayi abu. To amma dai mutum ya maka abu ko yana da daraja yana da girma a gurinka, ai kaga ka tambaye shi wane ake haka, bayan ai na riga na faɗa. To irin wannan ce.
نعم. وقال لهما ما شاء الله أن يقول.
Ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa a kansu.
نعم.
Ba kyauta ba ce ayin aka faɗa mutum abu ya tsaya a inda aka ajiye shi, ayin aka yi kaza irin da ya faɗa na manya.
ثم غرفوا من العين قليلا قليلا حتى اجتمع في شيء.
Sai maza Allah ya ce to shikenan ku dattara murafi ko wani abu ku riƙa taro ruwan ɗan kaɗan, sai yana ɗan zuwa tsit tsit tsit, sai maza Allah ya sa ɗan tara wani abu aka tara sai a ɗan tsiga, aka ɗan tara sai a ɗiga, sai aka tara ruwan gwargwado.
ثم غسل عليه الصلاة والسلام به وجهه ويديه.
Sun al'ada fiha.
ثم أعاده
Manzo Allah sallallahu da aka ɗan tara ruwan a ɗan wani ɗan murfi sai ce a kawo, da aka kawo sai ya wanke fuskarsa a ciki, ya wanke hannayensa a ciki, sai ce to ku ɗauka ku je ku zuba a bakin ruwa inda ruwan yake fitowa, ku je ku zuba wannan ruwan fuskata da ruwan hannuna.
نعم. فجرت العين بماء كثير.
Fajjaratul ainu bima in ana zubawa kai kace an fasa pipe ɗin famfo, talle sai ruwa ya dinga tsiri kuma sai ruwa ya dinga miƙewa. Wane ya ji ruwan fuskar annabi? Mu'jiza wasa ce. Fastaqanna, duk mutanen da aka tafi Tabukan nan wannan ruwan aka sha.
نعم. ثم قال عليه الصلاة والسلام.
Sai annabi ya ƙara wata gaibin kuma ya ce da su: Ma'azu.
يا معاذ. يوشك إن قالت بك حياة أن ترى ما هؤلاء قد ملئ جنانا أي بساتينا.
Ya ce annabi ya ce Ma'azu, ƙirsi ya rage, in Allah ya sa ranka ya yi tsaho za ka yi tsahon rai, Shikenan shi Mu'az yanzu ya tabbata ba zai mutu ba.
نعم.
In Allah ya sa kai tsawon rai Mu'azu, za ka zo nan gurin. To an gaya masa sai ya dawo nan gurin da za ka zo, za ka tarar da shi duka saboda wannan idan ruwan da ya fashe yanzu, to za ka tarar da shi duk ya zama gonaki, wani lambu ne da Allah zai yi saboda albarkar wannan miyan ko ruwan da na taba a fuskata. To gurin ya zama dausayi kuma. Daga yanzu za ka dawo, in ka dawo za ka ga gurin, kuma mutuwar ka ba yanzu ba, har sai Allah ya raya ka, ka dawo ka tadda gurin nan ya zama katon lambu, gurare da kowa kuma yake amfanuwa da shi. Shikenan an gaya ma azugai biya.
وعمرانا.
Eh, da kuma maraya, za ka samu gurin ya zama gonaki ne da lambuna da maraya ta al'umma saboda wannan ruwa. Ai ba a rayuwa a guri sai inda ruwa. Yi ba me ya ka maka tai zamo gurin da yake ya rayu. Rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri zi zar'in inda baitikal Muharram. Wannan gurin da ya ajiye su ko tsuntsu baya rayuwa, amma sanadin zanzan ya fito yau gurin sai ya koma bi, sai ya zama birni, ya zama maraya, ya zama saboda in dai da ruwa to da rayuwa a gurin. In dai da ruwa da rayuwa, za ka guri ma za mutum zai je siya sai a ce ai babu ruwa a gurin, ma'ana babu rijiya. In an yi rijiyar ma babu ruwa, sai ga gurin baya daraja. Amma da ce ai ruwa ne a nan gurin kamar me, to wannan gurin yana da daraja ko zai zama maraya, zai zama maraya.
وزاد في الشفاء.
Alƙali ya yi daɗi a ruwaya a cikin Ashafa daga Ibn Ishaq sahibul Magazi.
عن ابن إسحاق. فانخرق من الماء ما له حس.
Ka hissu sawa'iqi, ai a zuwan ana zuba ruwan kawai sai aka ji ruwa yana ci da kai ka ce tsawa ce a cikin sama. Kawai sai duk wata idaniyar ruwa sai ta dawo gurin kuran, tsatsatsatsatsatsa ruwa dinga fitowa kawai saboda albarkan manzo Allah. To kaga wannan ba hannu annabi ya sa ba, a wanke fuskar sa yayi, ya kuma wanke hannayensa, aka mai da ruwan, jin ruwan ga ruwan da ya taba jikin annabi, sai duk ruwayen idaniyar ruwan ko ta dawo gurin saboda albarkan manzo Allah. Allah ya bulbular da ruwa saboda albarkacin manzo Allah.
وفي البخاري في غزوة
Wancan ruwayar Muslim ce, to ga ruwayar Imam Bukhari shi kuma a gazawatul Hudaybiya, yaƙin Hudaybiya da aka yi.
الحديبية. من حديث المسور بن مخرمة.
A hadisin nan na Miswar dan Makhramata.
أنهم نزلوا بأقصى الحديبية.
Da ma Marwan bin al-Hakami shi ma ya rawaici hadisin, ya ce annahum cewa su sahabban annabi
نزلوا بأقصى الحديبية.
sun sauka a mafi nisan guri da ake kira Hudaybiya.
على ثمد قليل الماء.
A bisa wani tudu wanda yake da ruwa ɗan ƙanƙane.
نعم. يتربضه الناس.
Tarabbuzan, mutane suna ɗan kwarfa kaɗan, ana ɗan kwarfar ruwan, to ana kai ɗiban ka ce in ya taru sai ka ɗiba, wani ɗiban ka ce in ya taru, haka ake kwarfar ruwan.
نعم. فلم يلبث فلم
Yalbathu nasu hatta nazahu, ba a gushe ba mutane suka karar da ruwan gurin kam. A to a ce sai ruwa ya taru za a ɗiba, ai ka san karewa da shi za a yi, sai ko suka kwarfe ruwan kaf, ruwa ya kare.
وشكي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العطش.
Ashe ana neman taimakon annabi, sai ko suka tafi suka kai kuka suna neman taimakon manzo Allah cewa ishi ruwa ta dame su. Wai su sahabban ba su da tauhidi ne? Ai a lokacin sai a juya a ce Allah ba mu ruwa, amma sai suka ga a'a, tun daga annabi to su ba za su nema a gurin manzo Allah, shi kuma ya nema musu a gurin Allah. Shikenan suka kai karar su gurin manzo Allah, ya rasulullahi ga damuwa ta dame mu, babu ruwa da za mu sha.
نعم. فانتزع سهما من كنانته.
Sai manzo Allah ya ciro kwari kibiya daga cikin bartarsa, sai zaro guda ɗaya.
ثم أمرهم أن يجعلوه فيه.
Sai manzo Allah ya ce wannan kibiyar tawa ku je ku caka ta a inda ruwan da kuke ɗebo shi kuke kwarfowa ya tsaya, to ku je ku caka wannan abattawa a gurin kibiyar tawa. Kibiya wadda ake harbi da ita, ita ya cire ya ce a je a caka a gurin, shikenan ya ba da ruwa.
فوالله ما زال يجيش لهم
Birri hatta sadaru anhu, wallahi tunda suka caka wannan kibiyar ta manzo Allah a gurin, shikenan sai ruwa ya dinga fitowa, ya dinga fitowa, sai da dukkan mutanen Hudaybiya suka sha suka goshi da albarkar cakawa kibiyar manzon Allah.
وقوله يتربضه الناس.
Ya tarabbaza wan nasu tarabbuzan,
أي يأخذونه قليلا قليلا.
Suna ɗibarsa kaɗan kaɗan, yana ƙasar ruwan ya ɗan tare a guri ana so a ɗiba, an ce ka ɗiba wanda Allah kaɗan kaka ta mana da shi, to irin wannan ake ɗan kwarfowa kaɗan.
ومعنى يجيش يفور
Ya ji shu ai ya furu, sai ana cakawa sai ruwan ya dinga tsiri yana tasowa sama.
وفي رواية أنه صلى الله عليه وسلم توضأ.
Amma wata ruwayar da annabi ya ce a kawo masa ruwan, da aka kawo sai ya ce a tara masa ruwan, sai ya yi alwala da ruwan, ruwan alwala yana komawa cikin wannan kwana.
فتمضمض.
Manzo Allah ya kurkura bakinsa a ciki.
ومد في بئر.
Ya ɗebo ya kurkure bakin sai ya tofa ya tsatta a cikin wannan gurin wajen ruwan na rijiya.
وجاشت بالماء.
Haba ba sai ruwa ya barke a cikin rijiya ba, ruwa ya taso, ka sa kofi kawai ka ɗebo abinka. Sallallahu alaihi wasallam.
وعن عروة.
Daga sai jina Urwatu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce
أنه صلى الله عليه وسلم
yana daga ruwan da aka samu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana annabi ya yi alwala da ruwan guga.
ومضمض فاه.
Annabi ya kurkure bakinsa a ciki.
ثم مج فيه.
Sannan ya yi tofi a cikin rijiyar.
وأمر أن يصب في البئر.
Ya ce to wato ya kurkure baki ya zuba a cikin butar, sai ya ce to a ɗebi wannan ruwan da ya kurkure baki a je a zuba a cikin rijiyar.
ونزع سهما من كنانته.
Annabi ya ciro kibiya daga cikin battarsa.
وألقاه في البئر.
Sai ya jefa shi a cikin wannan rijiyar.
ودعا الله تعالى.
Sai ya yi addu'a a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
ففارت بالماء.
Shikenan an yi wa yasar rijiyar da ba ta ƙara kafiya ba kuma. Kenan ya manzo Allah ruwan bakinsa da kibiyarsa da ya jefa a ciki, shikenan alƙawarin Allah ta kama, sai ruwa.
حتى جعلوا يغترفون بأيديهم منها.
Sai da suka zamanto suna kamfatar ruwa da hannunsu.
وهم جلوس
Ala shafataiha, ga sa bakin rijiyar kawai sai mutum ya sa koko sai ya ɗebo ruwa saboda albarkar yawon manzo Allah. Rijiyar da kwarfarta ake yi, ɗebarta ake, amma annabi ya yi alwala da ruwa ya zuba a ciki. Annabi yana da albarka. Eh, albarka ce a cikin manzo Allah kurum. Shikenan sai rijiyar ta zo, ɗebowa take ta zo bakin rijiyar kawai sai dai ka sa botiki ko abin ɗiba ka ɗebo kokon ka sha, ba ta raguwa sai dai ta ƙaru saboda albarkar manzo Allah. Allah ka tarfa mana wannan albarka, ka tarfa mana wannan albarka ta manzo Allah.
وفي الصحيحين عن عمران بن الحصين.
Ya zo a hadisin Buhari da Muslim, Allah ya ƙara yadda gare su, yana cewa
كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wata tafiya.
فاشتكى إليه الناس من العطش.
Ce mutane suka kai kuka wajen manzan Allah, ashe ana kai annabi kuka.
فنزل.
Wai wannan sahabbai ne fa suke faɗa sun kai wa annabi kuka, kai kuma kana cewa ba za a kai wa wani kuka ba in ba Allah ba. Su kuwa gashi suna kai wa annabi kuka, gashi sun fi kowa sanin Allah, gashi sun fi kowa sanin manzan Allah, saboda gashi sun kawo manzan Allah kuka.
فنزل فدعا فلانا واسمه أبو رجاء.
Manzo sallama ya sauka sai ya ce a kira masa ɗaya daga cikin sahabbansa, ana kiransa da suna Abu Raja'i.
ودعا عليا.
Ya kirawo Sayyidina Ali na biyu.
فقال اذهبا فابتغيا الماء.
Sai annabi ya ce ku je ku nemo mutane ruwa, dan a tabbatar babu ruwan, ana so a yi mu'jiza. Kano ne ce a da ko ma da ba a yi ba, ai dama za mu samu ruwa, to ku je ku nemo mutane ruwan da za su sha.
فانطلقا.
Sayyidina Ali suka tafi neman wannan ruwa.
فتلقى امرأة بين مزادتين.
A wannan lokacin suka yi nisan tafiya, sai suka sadda wata mace da tuluna guda biyu.
أي قربتين من ماء.
Sai suka samu ita wannan wato tana da manyan salka na ruwa tare da ita.
فجاء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Suka ce ita Rasulullahi ya da'uki. Ta ce ita bata sani ba wallahi. Da san Rasulullahi ba. A ina yake? Ta ce gayi can a baya guri kaza yana neman ki. Ruwa ake da buƙata. Ta ce to ai rabban ku da ku samu ruwa in kun tafi yanzu daga inda na taho, sai yanzu gobe yanzu za ku tadda wannan ruwa. Tafi awa 24 a raƙumi sannan za ku tadda wannan ruwan da na ɗebo. Sai na ce to Rasulullahi ya da'u, sai ki zo to gurin annabi yana kiran ki. Eh, ana madinatul ilmi aliyun babuha. Sai ki zo kuma wannan mana kasaita ta Ubangiji. Ki taho tun da dai ga ruwan ya samu, annabi cewa mu zo mu samu ruwa, kuma ga ruwan mun samu, taho kawai. Aka karkato raƙumin ta aka to da ita gurin manzo Allah.
فاستنزلوها عن بعيرها.
Ana zuwa da ita gurin annaba ka durkusar da raƙumin nata ta sauka, sai to sauko ki zo ga Rasulullahi da baki taba gani ba.
ودعا النبي صلى الله عليه وسلم.
Bi ina in sai manzo Allah ya ce a kawo ƙwarya.
ففرغ فيه من أفواه
Mizadataini aw satihataini. Manzo sallama da aka kawo ƙwarya aka ajiye a gabansa, sai ya ce a samu tulunan nan nata guda biyu a sauƙi. To ita ta go ta ga mutum a cikin kayan fada, cikin mayaka, cikin runduna, cikin ayari, kowa martaba shi yake. An saukar da raƙuminta, ya ce a sauko da ruwan, an sauko da ruwan. Ta isa ta yi magana? Sai ta shiru ko tana kallon ikon jalla. Maza Allah ya ce a ɗauko ƙwarya, aka ɗauko ƙwarya, ya ce a buɗe salkar ta, aka buɗe, sai ce ku zubo mun, sai sa hannunsa a ciki.
وأوكى أفواهما.
Aka buɗe ɗaurin da tewa bakin, aka kwance bakin ƙullin.
نعم. وهي مصاب الماء.
Shine inda ake zuba ruwa.
ونودي في الناس.
Manzo Allah ya kira mutane.
اسقوا.
Isku, ya ce manzo Allah sai sa hannunsa, sai ce a zubo ruwan, tafin hannunsa ya sa a cikin ƙwarya, sai aka kwance bakin ƙwaryar tata a bakin salkan guda biyu, aka tuttulo ruwan yana sauka a yatsun manzo Allah yana shiga cikin ƙwaryar. Sai da manzo Allah ya ga an cika ƙwaryar da ruwa, sai ya ɗauke hannunsa. Yana ɗauke sai ce Aliyu ya ce kira mutane kowa ya zo ya ɗiba, ga ruwa ya samu.
نعم.
Shikenan kowa ya zo kawai wannan ƙwaryar da annabi ya cika ta da hannu ta ruwanta, ko ita aka dinga ɗiba, kowa sai ya zo da galan ɗinsa da jarkarsa da robarsa da fantekarsa ko botiki, kowa ya cika iya yadda zai masa. Wani ya ɗiba ya je ba raƙumi ruwan dai ƙwaryar yana nan ko motsawa baya yi. Sai da duk ayarin nan kowa ya sha, ya sha ya ƙoshi, aka ba raƙuma suka sha. Kasar raƙumi zai iya shan duro guda ɗaya na ruwa. To da wannan ƙwaryar da ta manzan Allah aka dinga ɗiba ana bashi.
واستقوا.
Sahabban annabi suka sha suka ƙoshi.
فسقى من سقى واستسقى من شاء.
Wanda yake so ya sha a gurin ya sha, wanda zai ɗiba ya amfani ya ɗiba ya amfani, kai wasu ma dabbobinsu suka shayar.
وهي قائمة تنظر إلى ما يفعل بمائها.
To ya za ta yi? Kawai sai ta tsaya tsir tana kallon ya ake da ruwanta ne. Shin ruwanta ne yake yin wannan aikin ko ruwa ne daga ƙadiru? Kawai Allah ya ta sababin ruwanta ake amfani da shi. Ruwan da aka ɗiba nata ba a ƙara ba, na ƙwaryar da aka cika bai ragu ba. Wannan wane ne yake wannan aikin?
وأيم الله لقد أقلع عنها.
Aqla'a Wa innahu la yukhayyalu ilaina annaha ashadda mal'a minha hina ibtada'a fiha. Lokacin da aka gama ɗiba kowa sai da aka yi shela, akwai wanda bai sha ruwan nan ba, akwai wanda bai samu ruwan ba, aka ce a kowa ya wadata, kowa ya samu. Aka tabbatar da ma'aikin Allah an samu, sai ce to kuma yan mata da ruwanta cikin salkarta, ba ruwanta ya shayar da mu ba, wannan dan Abdullahi ne ya shayar. Kuma yadda ruwan aka ɗauki ruwan nata aka mai cikin salkarta. Mai ruwaya ya ce wallahi sai na kasa ganewa, yanzu da aka mayan mata da ruwanta da aka ɗiba, shin jar salkarta ta fi cika ne ko ko daidai da salkarta aka bata? Amma dai ba a rage mata ba, sai dai in ƙara mata akai.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Da aka gama aka mayan mata da ruwanta, annabi ce kin ga dai ba mu rage miki ruwa ba ko? A wata ruwaya ta ce babu abin da ya samu ruwana, kuma gashi albarkar ruwan naki mun sha, al'umma sun sha, kowa ya wadata. A mayan mata da ruwanta. Sai aka mayan mata da ruwanta, ta ga cewa ba a rage mata komai a cikin ruwanta ba. Ta juya, ai mamaki sai ya kashe ta. Ta juya ta sai annabi ce a ta tsaya mana, kiya mana alkhairi ba ka sai miki alheri, ai ba mu gaji haka ba mu. Zalla ce to kowa ya kawo, a kawo hadiya a bata.
اجمعوا لها.
Haka ake yi, in alheri ya same ka kai ma ka dinga yin alkhairi. Amma alkhairi mutum ya aiko maka da kaza da kaza, amma ka kasa ba dan aikin tukuici, babu kyau, babu kyau. Yasa da an aike mu ma, mu aka aike mu da fura ko wani abu aka yi wa malami, sai a ce kaka karɓi komai, ka dai ba shi kanka yi maka addu'a. Eh to kai in an zo aka ce kai addu'a sai kai ta dan sakkwato ya ce a ba mu camin. Ya kawo aka baka ce ga addu'ar za a yi, to kuma a ba da wani abu. Haka ake yi. Saboda kan mutum ya je yana son wani abu, to kai ma an maka alheri, to kai ma kai tukuici da alkhairi. Wa ma jazaa'ul ihsan, sakakka zama kaza ci ku goge baki, sai dai kai ai maka alkhairi baka iya kai alkhairi ba, to ba mutum kake ba.
Shi mutum wanda an ma alkhairi to yana ƙoƙarin ya zai saka wannan alkhairin da aka yi masa ta hanyar da wanda ya masa alherin ba zai manta ya yi mu'amala da mutum ba. Amma mutum an yi mu'amala da kai kamar ba mutum ba. Mutum yi maka alheri amma ka kasa saka masa, ka kasa masa wani abu da zai faranta masa rai. A'a, ai kai ba butul ba ne. In amma alheri to dan Allah kai ma kai alheri da uwa. Ka nuna lalle lalle akwai alheri kuma ka san alheri. Haka ake yi.
وجمعوا لها من بين أجوة ودقيق وسويقة.
Shikenan duk wanda yake da wani abu a cikinsu sai da ya bayar. Mai ƙwallon dabino ne, mai dabino ajuwa ne, mai gari ne, mai kindirmo, kowa da gari da tsaki, kowa abin da yake da shi sai da ya ɗauka ya bayar. To don Allah duk sanda aka ce a kawo wani abu, kar ka ce baka da shi, ko 50 ce ba da ita Allah ya gani kana da ita, ya ce mai 50 za ta yi, wataƙila an samu 950, to 50 ɗin ta kamata cika 1000 ba?
حتى جمعوا لها طعاما.
Ai ta cika 1000, ya zama babu gibi kenan. To in baka ba da ba, wani ma yana da 50, wani yana da 50, ku 10 ne, kowa 50 50 ɗin ce yake badawa, ba a yi rage naira 500 ba? Ai 500 ta ragu a cikin gwamnati. To da kun bayar fa kenan. Saboda haka do Allah koya aka zo za a taimaka, gyaran masallaci, gyaran kwata ne, gyaran kaza, ko me za a yi, yi ƙoƙari gwargwadon abin da Allah ya baka ka ba da. Kar mutum ka zamo karfan fana. An san karfan fana? Yawa, dattin aljihu shine karfan fana. Da ana yin sa, da ana yin karfan fana. Mutum ya ce wallahi ko karfan fana babu, ma'ana aljihunsa ko kura da datti babu saboda talaucinsa, shine karfan fana. Eh, dauda aljihu baka taɓa ganin ta a cura ba, baka taɓa ganin ta a cura ba, a ce wannan dauda aljihu ce, baka taɓa ganin ta a cura ba. Karfan fana an taɓa samu? Eh, sai dai kawai a ganta gata, ita ce karfan fana, ɗan dattin aljihu. Da an aljihu saboda talauci haka za ka gani, amma yanzu ne sai dai dala a cikin aljihu, sai dala da naira.
حتى جمعوا لها طعاما.
Da mai ruwa ya ce wallahi sai da suka tara mata abinci him,
فجعلوه في ثوب.
suka sa shi a cikin tufafi ko wani buhu, aka ɗaure mata,
وحملوها على بعيرها.
aka ɗaga shi aka ɗora mata akan raƙuminta.
ووضعوا الثوب بين يديها.
Aka sa mata wannan tufafin da aka tara mata da abincin da aka tara mata a gabanta.
قال لها:
Sai aka ce da ita,
تعلمين ما
ma raza'na min ma'iki shay'an walakin Allah huwa allazi saqana. Sai aka ce da ita, to ga dai ruwanki nan mun da miki da shi, kin yadda ba mu cutar da ke da ƙwallo ɗaya na ruwa ba? Ta ce na yadda, domin Allah ne ya shayar da mu, ba ke kika shayar da mu ba. To kaji ko inda tauhidin yake zuwa.
نعم.
Allah ne ya ba mu, ba ke kika ba mu ba. Allah ne ya shayar da mu, ba ke kika shayar da mu ba. Naka ko makwatuwa ɗaya ba mu rage miki a cikin ruwanki ba. Ga abin ki nan, mu ko ga alheri nan mun miki. Wannan abin da muka yi miki sakamakon abin da Allah ya ba mu ne ta hanyar ki, ko ba mu rage miki komai ba, sannan ga namu mun ƙara miki.
فأتت أهلها فقالت:
Aiko matan nan da manzo Allah sai ce ta hau, aka dora ta kayan ta je tafiyar ta, sai da ta je garin su sai take cewa, kai ku taho ga abin mamaki yau na gani.
العجب، لقيني رجلان.
Waɗansu mutane guda biyu, sai jina Aliyu ko sun haɗu tare da ni,
فذهبا بي إلى هذا الرجل
suka tafi da ni zuwa wannan bawan Allah wanda ake kira da cina annabi.
نعم. ففعل كذا وكذا.
Ya sauke ni daga kan dabba ta, ya samu ruwa ya tsora, aka riƙa zubawa a tafin hannunsa, ya cika ƙwarya ya shayar da rundunarsa.
فوالله إنه لأسحر الناس كلهم.
Wallahi inda sihiri ne to duk duniya ba wanda ya kai shi iya sihiri wannan.
أو إنه لرسول الله حقا.
Ko kuma dai annabin Allah ne da gaske. Musuluntatta. Kaga an mata kyakkyawar ɗabi'a, an nuna mata mu'ujiza, sannan an nuna mata tausayi da jin kai, an nuna mata yadda ake kiwon al'umma, ake tafiyar da al'umma. Tana koma wajen mutanen ta ba su labarin ta to wanda zai imani ya taho mu tafi. Dalilin musuluntar ta kenan, shine hadisin Bulugul Maram.
نعم.
Tawadda'u min mazadatin mushrikatin. A lokacin tana mushrika, amma da ruwan salkatta annabi ya alwala.
وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال:
Daga sayyidina Qatada Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce,
خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama eh mana khutba.
فقال: إنكم تسيرون عشيتكم وليلتكم فتأتون الماء غدا إن شاء الله.
Sai annabi ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za ku tafi safiya da yammaci da daren ku, amma in kun je a ƙarshe za ku samu ruwa gobe in Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana.
فانطلق الناس لا يروي أحدا على أحد.
Mutane suka tafi ba wanda yake tuntubar wani a cikin su.
فبينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير.
Sai gashi Annabi sallama yana tsatsakin tafiya.
حتى
Ibharal lailu, har sai da dare yayi haske gari ya waye.
أي بيض.
Ai garin ya waye.
فمال.
An tsareki sai manzo sallama ya ainihin sauka daga kan hanya.
نعم. فوضع رأسه ثم قال.
Sai ya kwanta a inda ake so a kwanta din. Sai manzo Allah ya ce,
احفظوا علينا صلاتنا.
da Allah Bilalu a kiyaye mana alfijir.
نعم.
A kiyaye mana alfijir. Ba da dare yayi aya halin tafiya ko Alaihi sallama ya hana duk sa'ilin da mutum dare yayi ana cikin tafiya cikin ayari ya ce zai kwanta a tsakiyar hanya. Annabi ya ce ku kauce wa tsakiyar hanya in dare yayi wajen bacci, domin hanya ce ta mugayen dabbobi da ƙwarika. In za ku yi bacci da daddare to ku keɓance jikinku daga inda yake hanya ce. Ki samu yana tafiya dare yayi to ya ratse daga inda yake so daga kan hanya, saboda manzo Allah ya faɗa hanya ce da kowa ma zai iya zuwa yi. To ya ratse, sai manzo Allah ya ratse da sahabbansa aka shiga ɗin duhuwa yake kwanci.
فكان أول من استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya zama na farkon wanda ya farka da gari ya waye shine manzon Allah, bayan rana ta buge su kowa ya bacci.
والشمس
Manzon Allah ne sallama ya fara farkawa, bai farka ba sai da gari ya waye, sai da rana ta fito.
والشمس في ظهره.
A lokacin rana tana gab da manzon Allah ta haska shi.
ثم قال.
Sai manzon Allah ya ce kowa ya tashi, ku tashi mu hau doki, kar wanda ya zauna.
اركبوا. فركبنا فسرنا حتى إذا ارتفعت الشمس.
Manzo Allah ya ce nan gurin akwai shedan a gurin, shi ya hana mu tashi da asubahi, ku tashi mu dabi. Ya ce kar wanda ya manzo Allah ya tafi da sahabbansa hatta tafa'atun naharu, sai na shamsu, sai da rana ta daga a sama.
نزل.
Sai manzo Allah ya sauko.
ثم دعا بميضأة.
Manzo Allah ya ce a kawo masa abin alwala.
كانت معي.
Wanda take tare da ni a cikin a tare da ni akwai wani abu da ruwa a cikin ta.
فتوضأ منها وضوءا.
Manzo Allah yayi alwala a cikin wannan ya butar.
وبقي شيء من ماء.
Sai dan wani abu ya rage a cikin wannan ruwa.
ثم قال.
Sai annabi ya ce, kun ga wannan salkar ta ruwa da na rage a ruwan alwala a cikin butar nan, kamar dai kai Allah da ruwan buta, ai ka san ka zubar da fiye da rabi.
ميضأتك.
Sai to ka riƙe min wannan ragowar ruwan zai mana amfani.
فسيكون لها نبأ.
Kuma za a dinga ba da labarin sa ila yawmul qiyamati, wannan ruwan butan nawa ba dai na yi alwala da shi na rage ba, to ku ajiye shi daga nan zuwa ranar alkiyama sai an ba da labarin sa. Yau gashi a bacira shekara 1447 ana ba da labarin ruwan butar annabi. Wannan ba gaibin annabi wace da ba ku san manzo Allah ba, ba su san manzo Allah ba ne. Yace zai zama abun ba da labari wannan ruwan butan nawa, ku jira ku gani.
ثم أذن بلال بالصلاة.
Sai maza sai na maza ce Bilal ta shige mana kiran sallah.
فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين.
Manzo Allah sallama ya yi ake fajirin sa. Shi yasa aka ce ana rama raka'atul fajr, ana rama ta idan ta tsere. Kaga bai yi zakatul fajrin ba ne kafin asuba, saboda ka sai da gari ya waye, to manzo Allah sai ya yi raka'atul fajrin sa.
ثم صلى الغداة.
Sannan yayi sallar asubahi. Ashe ana ramawa. Maulana Shehu Tijani shi kuma ya ce har shafa'i da wuturi ma sai an rama ta. Shehu Tijani yana da fatawar Shehu Ahmad Tijani, shafa'i da wuturi ma sai ka rama shi in ya tsere maka.
وركب وركبنا معه.
Ya ce muka fita, inji Abu Qatada, muka hau dabbobi muka tafi, manzo Allah ya muka tafi, ya hau dokin sa ya tafi, mu ma muka bi manzon Allah.
فانتهينا إلى الناس حين اشتد النهار.
Muka zo wajen mutane lokacin rana ta yi zafi.
وحمي كل شيء.
Komai na ƙasan kataka yana cikin zafi.
وهم يقولون.
Mutane suna cewa ya ma'aikin Allah fa mun halaka.
هلكنا وعطشنا.
Ga ishirwa ta dame mu, ga zafi irin zafin da aka yi kamar na jiya ko da shekaran jiya, ƙasan an yi zafi. To wannan bai kai wancan zafin na maka ba. In ka sa kafar ka sai ka jiya shi yana neman soyi maka kafa.
فقال لا هلك عليكم.
Sai annabi ya ce, A ai kuna tare da ni ba a halaka. In kuna tare da ni kuna cikin arzikin Allah. Saboda haka babu halaka, me ya dame ku?
ودعا بميضأة.
Sai ce to ina wannan butattawa, babu ruwan, babu abin da za a sha. Dama ya ce za ku ga abin da Allah zai da wannan ruwan butar, za a dinga ba da labari ila yawmil qiyamati. Ina ruwan butar?
فجعل يصب.
Sai aka haɗu, ya ce to ku zubo min shi. Sai ya sa hannunsa a cikin Abu Qatada yana, sai manzo Allah ya sa hannunsa a cikin abun wato ƙwarya, sai ya ce a zubo masa ruwan butar.
يسقيهم.
Aka zubo ruwan butar a ciki, ya zuba a cikin hannun manzo Allah, ya fada cikin ƙwaryar. Manzo Allah ya kada hannu ya ɗauke, sai ya ce Abu Qatada je ka ba su. Duk wanda suke tare da manzo Allah sai da sha wannan ruwan butar manzo Allah.
فلم يعد أن رأى الناس ماء في الميضأة فتكبوا
Alaiha. Ai mutane suna ganin Abu Qatada ya ɗauko ruwan butar manzo Allah yana bayarwa, sai aka yi cincirundo, kowa ya taho gani yake ruwan buta mutum ne zai sha ya ƙoshi. Kowa ya zo aka ce a kafa layi, shikenan sai a kafa layi, kowa sai a bashi butar nan ta manzo Allah ya kafa kai ya sha ya sha iya shan sa, sai ya ce miƙa dan wanka. Ai ƙarshe di kenan ko a baka butar a ce sha, ka sha iya cikin ka sai ya cika ma tankin cikin ka, sai ce to ba wani, sai ka ƙara bana kusa da kai. Haka aka kafa layi da ruwan butan manzo Allah.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسنوا الملء.
Ka kullukum sayarwa. Manzo Allah ce ku yi haƙuri ku sha a hankali, kowa sai ya ƙoshi, kowa sai ya ƙoshi. Wannan wani irin ruwa ne? Ruwan butan manzon Allah.
قال فعلوا.
Sai ko kowa ya dinga yi a hankali din, yana sha ya sha ya sha, mutum ya sha ya huta, ya sha ya huta, ya sha ya huta, irin shan yara. Sai da kowa ya sha ya ƙoshi, dan yake in aka bashi ruwan buta zai shanye.
فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصب.
Manzo Allah sai ya haɗi yana zuba ruwan, yana shayar da su.
وأسقهم. حتى ما بقي غيري وغيره وغيره.
Abu Qatada ya ce wallahi sai da ya rage daga ni sai annabi ne ba mu sha ruwan butan nan ba, kowa sai da ya sha ya ƙoshi.
ثم صب.
Sai manzo Allah ya zuba ruwan.
ثم قال لي
Sai ya ce to Abu Qatada kai ma sai ka sha, ai saqil qaumi akhiruhum, duk mai wa mutane rabo shine na ƙarshe. Ba yadda masu rabo suke ba yanzu, in ya zo zai fara rabon ya ce to zai fara sha a jikinsa, wai kada rabon ya ƙare a kansa. A saqil qaumi akhiruhum, mai bawa mutane to shine na ƙarshe, shine na ƙarshe.
فقلت لا أشرب حتى تشرب.
Ya ce a ya Rasulullahi, ni ban sha sai in ka sha. Yaya ina gani zan fifita kaina a kanka? Ai kai ya kamata ka fara sha kafin na sha.
فقال إن ساقي القوم آخرهم.
Sai annabi ya ce wanda yake ba wa mutane abin da za su sha ai shine na ƙarshe. Sai kowa ya ƙoshi sannan za ka yi amfani da naka. Ala gafarta mala, ka ji yadda abu yake. Anya wannan ko zai yi aka kawo, ai sai mala ya fara ɗaukar nasa. In ko akawun ne aka turo to sai ya ga to shi ne zai ɗauka ya tura wani akawun ɗin nasa. Kare zai ci kaga akawun ɗin ba komai, kowa ya ɗebe, an ɗebe kuɗin. A to in an kawo to a babba mutane kafin ka ɗauki naka. In za ka yi rabo to ka fara rabawa al'umma kafin ka fara rabawa da kanka.
قال فشربت.
Abu Qatada ya ce to ai magana ta ƙare tunda wannan izini ne daga annabi. Sai ya ɗauki ruwan butar ya sha, ya sha wa shariba, sannan manzon Allah ya sha shi ma ruwan butar.
الحديث.
Karanta hadisin zuwa ƙarshe. Imamu Muslim Allah ya ƙare da gare shi, shi ya rawaito wannan hadisin. Allah ba mu albarka annabi. Allah ka karfa mana wannan albarka ta manzon Allah a cikin rayuwarmu, a cikin mu'amalarmu, a cikin sana'armu, a cikin aikinmu. Allah dan albarkar ruwan butan manzon Allah, mu ma ka sa mana albarka a cikin rayuwar tamu. Kowannen mu nan Allah ka sa albarka a cikin sana'arsa, ka sa albarka a cikin neman sa, ka sa albarka a cikin aikinsa, saboda albarkar da manzon Allah yake da ita a rayuwa, saboda albarkar manzon Allah. Allah ka sa mana albarka, Allah ka sa mana albarka, ka sa albarka a neman mu, ka sa albarka a sana'o'in mu, ka sa albarka a aikin mu. Yadda ruwan buta ya ishi al'umma, Allah ka sa kankanin da ka ba mu ya wadace mu, saboda albarkacin manzon Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Now.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Qurratul Uyun. Bismillahir rahmanir rahim.
ذكر دوابه
Ambatan dabbobin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
من الخيل 10.
Ala khilafin fiha, annabi yana da dawakai har guda 10 bisa saɓani. An yi shirin yaki. Eh, ba wai hawa ake yi dan a nuna izza ko takama ba, a ana hawa ne dan ɗaukaka addinin Allah.
وهي السكب.
Akwai dokin annabi da ake kira da shi as-sakabu.
وكان عليه يوم أحد.
Da shi aka yi daga Uhudu, shi wannan sakabin dokin annabi ne, da shi aka yi daga Uhudu.
نعم. وكان عبر محجلا.
Shi yana da farin goshi, kafafunsa kuma dukansu farare ne.
نعم. طليق اليمين.
Sannan yana da tsahon kafa.
نعم. والمرتجز.
Akwai dokin annabi mai suna Murtajizu.
وهو الذي شهد له به خزيمة بن ثابت.
Shine wanda sayyidina Huzaimatu bin Thabit dokin ya masa shaida, sai ya bawa manzo Allah shi.
ولزاز.
Akwai kuma dokin annabi Lizazu.
أهداه إليه المقوقس.
Sayyidina Muqawqisu shine ya bawa manzo Allah, shi ya bawa annabi kyautarsa.
نعم. واللحيف.
Akwai dokin annabi mai suna Lahifu.
أهداه له ربيعة بن أبي البراء.
Rabi'atu ibn Abil Barra'i shi ya ba annabi kyautarsa.
والضرب.
Akwai Zarab ko Zirabu.
نعم. أهداه له
Farwatul Juzami, shi kuma Farwatul Juzami shi ya ba annabi kyautar wannan dokin.
نعم. والورد.
Akwai Wurdu, Alwurdu.
نعم. أهداه له تميم.
Tamimu Dari shi ya ba annabi kyautar wannan dokin. Mirwahu, mirwahu, akwai mirwahu kamar fanka.
نعم.
Saboda gudunsa manzo Allah yake cewa kai wannan sunan ka mirwahu.
نعم.
Duk kayan da duk annabi abin da yake da shi nasa sai ya sa masa suna, kuma sunan zai zama fa'alu fa'alu ne ga wannan abu. Eh, in keke ne da kai to sawa keken ka suna, laulawa ka sa mata suna, in babur ne da kai sa masa suna, in mota ce da kai sa masa suna, saboda albarkar yadda annabi ke sawa dabbobinsa suna.
وسيحة.
Akwai Saihatu.
والبحر.
Akwai sunan dokin annabi shine Baharu, wato kogi. Ka san kogin da yake da gudu da ƙarfi kwa, to haka yasa wannan dokin.
اشتراه من تجار اليمن.
Shi kadai ne dokin da annabi ya siya da kuɗinsa, amma duka kusan kyauta aka ba manzo Allah.
نعم.
Duka kyautarsa ake wa annabi.
فسبق عليه ثلاث مرات.
Sai aka tsere masa har sau uku.
فمسح على وجهه وقال
Ma anta illa baharan, manzo Allah ya shafa fuskar dokin yace kai ai wannan doki sunanka Baharu, sunanka Baharu, sunanka kogi.
نعم. ومن البغال
Alfadarin annabi kuma yana da alfadarai har guda uku.
الدلدل.
Akwai Duldulu.
التي أهداها له المقوقس.
Wadda Muƙauƙis ya ba wa manzon Allah ita.
وهي أول بغلة ركبت في الإسلام.
Ita ce farkon wato alfadarar da aka fara hawa a musulunci. Musulunci bai san a hau alfadari ba sai da aka ba manzon Allah kyautar Duldulu.
وفضة.
Akwai kuma alfadaran manzon Allah mai suna Fiddatu.
نعم. أهبها من أبي بكر.
Wanda ya same ta daga wajen Abubakar.
نعم.
Ailatu, akwai alfadarar annabi mai suna Ailatu.
له أهداها له ملك أيلة.
Wanda sarkin Ailatu ya ba wa annabi kyautarta.
وكان له إمار يسمى.
Annabi yana da jaki da ake kiransa ya afuru, yana da jaki da ake kira ya afuru, wanda manzo Allah yake aikensa.
نعم. وأما النعم.
Amma kaga ƙananan dabbobi ƙanana na gida.
فلم ينقل أنه
Iqtana shay'an min al-baqar, ba taɓa rawaituwa annabi ya mallaki saniya ba.
نعم.
To malam Bafulatani.
نعم.
Eh, shi dai annabi bai taɓa mallakar saniya ba, a rawaito ba.
وكانت له 20 لحقة.
Lahiqatan, amma annabi yana da dabbobi ƙanana guda 20.
أرسلها
Sa'ad bin Ubadata min nabi bani Uqail, wanda ya sake ta ga Sa'ad bin Ubada daga cikin dabbobin nan na Banu Uqail.
وكانت له القصوى.
Annabi yana da taguwa wadda ake kira da Qaswa'u, wadda ita ce annabi yayi Isra, yayi hijira da ita.
وهي
Qaswa'u ita ce taguwar manzala da ya shiga Madina akan ta.
وكان لا يحمله إذا نزل الوحي غيرها.
In ana yi wa manzan Allah wahayi, ba taguwar da take iya ɗaukar annabi sai ita. Duk taguwar ta ɗauki annabi sai ta durƙusa.
Amma ita kaswa'u saboda ƙarfinta, ana yi manzo Allah wahayi tana durkusawa tana miƙewa, tana durkusawa tana miƙewa. Inna sanulqi alaika. To wannan ita ce take iya ɗaukan manzo Allah ana yi annabi wahayi.
وقيل
Wasu malamai suka ce ita ce taguwa mai suna Adba'u.
هي الأضباء. والجدعاء.
Yana da taguwa mai suna Jada'u.
هي التي سبقت فشق على المسلمين.
Ita ce wadda aka yi tsaye da ita zamanin annabi, sai abin ya tsananta ga musulmai, hankalin su tashi ba daɗi, yaya za a tsere taguwar manzon Allah?
فقال صلى الله عليه وسلم
Baraka yadda ake haƙurƙutar da bayi, kada a zaci wani abu zuciya ta motsa. Sai manzo sallama ya ce da su
إن حقا على الله
Allah yarfa shay'an min ad-dunya illa wada'ahu. Wallahi wannan haƙƙi ne akan Allah, duk abin da ya kai shi sama sai ya da shi ƙasa. Ba dai taguwa ta wuce ake ganin babu kamar ta, duk wanda ya tsere da ita sai ta wuce shi. To yau an zo lokacin da lokacin ta ya ƙare, wasu ne suke iya wuce ta. Ba wani abu da Allah zai ɗaga shi sai ya tankwarar da shi ƙasa. To da ka ji damar da ya baka lokaci ce, season ne. Allah gafarta mana, season Allah ya maka wallahi. Ka kula Allah, ka kiyaye Allah. Kai ake ji fa wani ake ji, wani ake ji, wani ake ji, shikenan ko sai ka zo a daina jin ka kamar ba a yi ka ba. Yo kai ina sallan Musa ne? Sai shekara 20 ko 35 shi ne zai san sallan Musa. Yayin da aka yi shekara 30 shi zai san waye sallan Musa. Ba gidan da ba sallan Musa a Kano. Agogo ma sallan Musa, hula sallan Musa, riga sallan, mota sallan, komai sallan Musa. Lokacin bambalar sannan kai ba ka ce sallan Musa zai kare ba. Wai waye sallan Musa? Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kabarin sa ma ba za ka gani ba yanzu. An ya kare. Ba wani abu da Allah zai ci da shi. Kai ake ji duk majalisa sai an yi magana ka, duk inda ka je kai ake faɗa, duk inda ka magana ta ƙare, sai dai a ji ana faɗa wani kuma sai dai a faɗi wani ba dai kai ba, kai in dai an gama da kai. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha taratan ukhra. Shikenan amai da kai an yi budget ɗinka kuma ka koma ƙarƙashin ƙasa. Shikenan magana ka ta ƙare, duk ka gama ci da taka, ka gama cika unguwarku, ka gama cika garinku, ka gama cika ƙasarku, duk an gama. Wanda za a zo dai ba kai ɗin ba ne, kamar dole ka haƙura ka tafi kamar shi. Wallahi sai ka tafi kamar shi.
وقيل المسبوقة وغيرها.
Wasu malamai suka ce ita ce wadda aka riga ta ko ta riga. Saboda duk abin da kake ciki ka gane lokaci ne malam. Kana shiga ofis aka baka ofis ka zauna, abin da zai fara zuwa zuciyarka wani ya tashi ka zauna. To daga ran da ka shiga shirya ranar da zaka tashi.
نعم.
Daga ran da ka shiga shirya ranar tashinka daga wannan ofis ɗin. Kanti ne da kai ka kama shi yanzu kana ta ana ta kwada hada a shiga a fita ga yara ga kaza, lissafa ran da zaka tashi. Daga ran da ka shiga din kantin ya zama naka, wallahi sai ka bar shi. Yanzu je ka kasuwa Kwari ka gani, ka ga mutumin in ya isa ya nuna ma kantinsa shekara 40 nasa ne. Ban sani ba Alhaji koko kun shekara 40 a kantin ku. Ka je shekara 40 shi ne a kantin, har yanzu shekara 40 kantinsa ne, kuma har yanzu yana zuwa kantin. Ko akwai akwari? Za ka samu. Za ka samu. Amma shekara 40 ya ma daina zuwa gurin wallahi. Ba shi shekara 40. Duk abin da ake. Shekara 40 ka gani. Ba dai shi ba. Shi dai wannan mutum da yake zuwa ya buɗe ya rufe ya ajiye kaya ya tafulo da suna, wallahi ba dai shi ba. Ashe season ne rayuwar taka. Waɗansu ma sai jikoki. Yo in ma jika ya samu ai sai a gode wa Allah. Bare kai iri irin ka babu a kantin. Iri irin ka babu a kantin. Da su ka auri uwarsu, da su ka gina gida, da nan kai kaza da duk kai. In an zo baka nan. Dan ko ofis ne ma kai in aka ce ka fita in ka isa ka koma gurin bana. Ban sani ba ko malam da ya ritaya ya buga babursa zai je ofis sai ya sa makulli ya buɗe. Wane mutum an wuce da kai. So ka kiyaye Allah, duk abin da ya ci da sai ya da ƙasa. Sai an shafe shi wallahi. Kaddara kanka haka sai ka zauna da Allah lafiya.
نعم.
وكان له شاة يقتص.
Annabi yana da akuya wanda yake tatsan nonon ta ya sha.
تدعى غيثة.
Wanda ake kiranta gaisatu, mai taimako. Gaisatu. In annabi ya ji yunwa ba abinci, sai ya samu akuyar tasa, sai ya tatsi nonon akuya. Dan Allah, ka taɓa shan nonon akuya? Karni da aka ci. To shi kuma annabi san nonon akuya yake. Sai dai a yi mana da kashi da shi, amma dai ba dai a sha ba. Eh, ban taɓa ji wani ya tatsa ya fura ya sha ba. Ni dai ban gan shi ba, ban sani ba ko mutanen ƙauye za su tatsi nonon akuya da yawa aka ba a sha. To shi manzo Allah akuya yake tatsan nonon ta sha. Sallallahu alaihi wasallam.
وديك أبيض.
Yana da farin zakara. Yana da farin zakara. Sai ka kamo mun shi yau. Kowa sai ya kawo farin zakara, amma kuma kada a ce fa malam wata addu'a ce. Amma manzo Allah yana da farin zakara. Ai ko ya kamata a samu farin zakara. Eh, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah, ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, cika zuciyarmu da san annabi, cika zuciyarmu da ganin girman manzo Allah. Allah ya mana baiwa da san annabi. Allahumma salli ala.